Zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu domin ci gaba da fahimtar ko ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani mai girma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi domin ya zama shiriya, jagora zuwa ga al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar ruko, ya azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana kusanci zuwa gare shi, ta ƙara mana tsoronsa, ta gadar mana da yardarsa duniya da lahira. Ga shi dai jama'a, muna gani yadda kwanakin Ramadana suke wucewa. Yanzu har an kai kwana 8, wanda wannan wata ishara ce ko manuniya ce da ya kamata ta ƙara zaburantar da kowa daga cikinmu. Kwanaki suna ƙarewa, me kai daga 1 ga watan Ramadana zuwa yau? Tun daga yanzu ya kamata ka fara makanka hisabi da auna abin da kai na ayyukan alkhairi. Meye kuma kake ganin inda Ramadana zai ƙare a yanzu baka gama ba za ka ciji yatsa? To tabbas za dai a zo lokacin da Ramadana zai ƙare, zai tattara ina shi nashi ya gaba. Wanda ya shuka alkhairi ya ci gajiyar damar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, zuciyarsa ta cika da murmushi, ya samu natsuwa, nurun ala nur, hasken ayyukan alkhairi da hasken samun yardar Allah da hasken samun kusanci zuwa ga Allah. Wanda ya sakaci kuma, Allah ya kare mu, to hakika ya yi wata babbar asara wacce ba wata asarar da za a iya kwatanta ta da irin wannan asarar a babin sakaci da damar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum na shuka ayyukan alkhairi. Allah ya samu dace. Idan ba manta ba, ba mu gushe ba, muna tattauna akan aya ta 7 a cikin Suratul Munafiqun, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa humul ladina yaqulu. Na'am, akamaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillah. Daga cikin abubuwan da suke tabbatar da munafuncin munafukan nan, wata mummunar magana da take fitowa daga wajensu, wata yasasshiyar magana da take fitowa daga bakunansu, wanda wannan magana wakiliya ce mai wakiltar abin da zukatansu suke ɗauke da shi na munafunci. To abin da yake ɓoye ne ya fito aka furta shi da harsuna. Ya ƙuluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, suke mitin mitin, kulle-kullen makirce-makircensu ta yadda za su karya tattalin arzikin musulmai. Duk wata sadaka, duk wani ciyarwa, duk wata gudunmawa, duk wani taimakon da ya kamata su bayar, wanda jiya da shekaran jiya suna bayarwa, yanzu sai suka yi taron dangi suka ce to ya za a yi a katse wannan gudunmawar? Da wata manufa? Da manufar cewa hatta yanfaddu, idan kuka daina miƙawa, kuka daina kai sadaka, kuka daina kai abinci, waɗannan miskinan waɗanda suke kewaye da manzon Rahama sallama, ai yau da gobe da jibi za su rasa abinci. To in suka zo yau babu abinci, gobe babu abinci, jibi babu, to sai su farraka, sai su arce, kowa ya gabas, wancan ya yamma, ba za su riƙa zuwa wajen manzon Allah ba. Wannan salasala, wannan tunanin tunani ne munafikin tunani wanda ya fito daga munafukar ƙwaƙwalwa.
Munafiki yana ganin cewa a ƙyalƙyalin duniya shi zai gayyato zuciyarsa ya zo waje. Mun gane? To tun da mablaghuhu min al-ilmi wal aql, abin da suke tunani kenan, sai suke riya cewa su ma waɗannan sahabban miskinai, su Ahlus suffa waɗanda ba su da komai, sai suke tunanin abin da ya sa suka zo wajen manzara masu salama don tsaba da hatsin da ake ba su. A'a, abin da ya kawo su yarda da manzancin manzan rahama sallama da tabbatar da cewa shi manzo ne na gaskiya kuma farin jakada wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Da sadakar ku da abincin da kuke kawowa duk ɗaya ne, kun kawo ko baka kawo ba, dama waɗannan bayan Allah hasken manzancin manzan rahama sallallahu shi ya gayyato su, shi ya fisgo zukatansu suka zo. To haka ba abin da zai sa su bar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah daga nan sai ya buga tambari cewa walillahi khaza'inus samawati wal ard, ai taskokin sammai da ƙasai, manyansu da ƙananansu, na kusansu da na nesa, na farkon zamani da ƙarshen zamani, wanda kake sani da wanda baka sani ba, waɗanda albarkatai da ake haƙowa yanzu da waɗanda za a haƙo su a nan gaba, to duka Allah ne mai iko da mulki a kansu, a hannun kulawar Allah suke. Abinda Allah ya so yake ba wanda ya so lokacin da ya so. Walillahi khaza'inus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Sai dai munafikai saboda dodewar basira, saboda yadda munafunci ya musu katutu a cikin zukatansu, ga wani abu kirikiri a bayyane amma ba za su iya fahimta ba. Wanda wannan lafazin yana tabbatar da cewa munafunci da dattin zuciya yana hana ƙwaƙwalwa fahimtar abin da ya kamata ta fahimta. Mun fahimta? Dattin zuciya yana doda basira, yana hana ƙwaƙwalwa ta fahimci abin da asali ya kamata a ce ta fahimta, to amma saboda wancan virus da dattin sai su hana ƙwaƙwalwa da zuciya fahimtar abin da ya kamata ta fahimta. Kamar yadda idanuwa za a iya sha makance su daga ganin abin da ya kamata su gani, amma idan aka samu wata kariya tsakaninsu da abin da suke kallo, suke kalla ko suke hanga, sai kasance idanun ba sa iya gani. Yanzu misali idan aka ma mutum haka a fuskarsa aka rufe masa ido, ba zai gani ba. To fiye da haka, haka dattin zuciya yake hana zuciya ganin abin da ya kamata ta fahimta ko ta gani. Wanda wannan fa'ida ce bisa hasken faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walakin munafiqina la yafqahun. Wannan yayi daidai da faɗin mai hikima, la'amruka mal absaru tanfa'u ahlaha idza lam yakun lil mubsirina basair, ko idza lam takun lil mubsirina basair. Idanuwa ba sa amfanar da mai ido komai idan idanuwan ba su da lafiyayyar zuciya da za ta hango abin da ya kamata ta hanga. Abu na gaba, wannan lafazin na walillahi khaza'inu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun yana fa'idantar da mu ko yana koyar da mu abubuwa kamar haka a babin alaƙar zukatanmu da Allah. Abu na farko wanda shine muka tsaya a kan shi jiya, a wannan ayar tana koya mana husnul dhanni billah, kyautata ma Allah zato. Ta ina kunnuwanka da zukatanmu suna jin Allah yana cewa taskokin sammai da kasai nashi ne. To kuma shi da ya ce maka taskokin nan nashi ne, shi yake da mulki da tasarrufi a kansu. Sai ya ce maka daga cikin siffofinsa shine shi karimi ne, shi mai tausayi ne, shi mai jin kai ne. Ashe ana ce maka waɗancan taskokin in ka roƙa za a baka, dama can akwai abubuwan da baka roƙa ba aka baka, to ina ga kuma in ka zube a gaban shi ka roƙa. Mun Mun fahimta? Fa'ida ta farko ce, ko kuma karatun da wannan lafazin yake koya mana. Karatu na biyu, a wannan lafazin yana koyar da mu al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah. Ya Allah, duk abin da ka yi daidai ne, na yarda da abin da ka tsaga mu. Al-istislam war riba ya sha bamban da abin da ya gabata. Abin da ya gabata ina kyautar zaton cewa zai mun, to yanzu ya yi mun ko bai yi ba, na yarda da duk abin da ya yi. Ai hana ni ɗin ma yi mun ne ta wani fanni. Mun fahimta? Mu ƙara bayani. Wanda zuciyar da ta san Allah, ta yarda da Allah, to duk abin da ta roƙa, idan Allah ya ba ta dama za ta karɓa ta yi godiya. Idan Allah bai ba ta ba, a ma'aunin sanin Allah, ai Allah ya ba ta, saboda Allah yu'ti bil ata wa yu'ti bil man. Allah yana bayarwa da bayarwa, yana bayarwa da hanawa. Mun fahimta? Allah yana bayarwa da bayarwa, yana bayarwa da hanawa. Malam mai gilashi, ka gane ko sosai? Yawwa, na ga girgiza kai, ma'ana muna ta. Ta yaya Allah zai bayar da bayarwa? Ka roƙi Allah miliyan 10 ko miliyan 1 ko ma nawa ne, Allah ya baka. Kai kaga yanzu a lissafin ka, na roƙi kaza Allah ya bani, an baka da bayarwa. Sannan Allah yana bayarwa da hanawa. Ka roƙi Allah mota, Allah a iliminsa ya san cewa motan nan za ta cutar da kai, to sai Allah ya hana ka mota. Yanzu an baka kyauta da hana ka kyautar mota. Kyauta ce, saboda Allah yana son ka, yana son alkhairi gare ka. A iliminsa kuma ya san cewa inda wannan abin da kake roƙon zai zo wajenka, zai zama sanadiyar halakarka, zai kawo maka wata cuta, zai raba ka da kaza, zai raba ka da addini, zai kaza, zai kaza. To menene alkhairi a wajenka yanzu? Kar a baka. Meye direban ka, meye zai tuka ka zuwa birnin wannan yardar? Shine wa asa an takrahu shay'an wa huwa Khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
khairun lakum.
Kaga zaka shiga cikin jirgin ruwan al-istislamu lillah war rida an ko war rida bima qasam. Ka yarda da abin da Allah ya rubuta, kai ce ya Allah, na yi imani, na miƙa wuya, na gode maka, har ka gode ka. Jama'a, waɗannan ɓangarorin wasu lunguna ne a cikin ibadoji na zuci, wanda wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai makusanta ga Allah suke samun wannan. Ba a baka ba kuma ka gode, saboda kai a wajenka an baka. Kuma yanzu kowa a cikinmu da za ka tambaye shi, don girman Allah, baka taɓa roƙon wani abu da ka roƙa ka'in da na'in ka roƙa, amma daga baya kuma kai murna da ba a baka ba? Kowa ya taɓa. Ko wata damar da kake ganin dama ce, sai daga baya ta bayyana maka ashe hagu ce, ko ba haka? Ko wani gajimarin hadari da ya haɗu, kana ganin cewa yanzu za ka samu alert a account ɗinka, sai ta bayyana maka ba alkhairi ba. So nawa aka yi wa? Akwai wani abokinmu, ina tuna wajen 97, 96, 97, lokacin da wannan motar 86 ɗin nan ta fito ta yawa, kowa yana burin ya shiga, 95, 96 haka. To a wata rana ya je Kaduna, ya zo tashar Kawo. Kaga zai shiga tasha, ya shiga motar haya, Hiace ko bus, wacce ka san yadda take, ka san yadda take. To sai ga mai irin 86 ɗin nan sabuwa ya zo ya kara, yana neman fasinja. Kaga kowa zai so ya shiga. Yana zuwa, to ya riga shi ne dama sauran mutum ɗaya. To sai ya zo ta nan gefen, Kafin ya zagayo, wani shi ma ya zo a guje, sai ya sauri ya abin nan. To amma a haƙiƙanin lamari ya riga wancan zuwa. Wancan ya ce ina, shi allon baran shi zai shiga. Kiki kiki, wannan ya ja, wannan ya ja. To sai abokin namu ya haƙura, ya ce shi kenan, ba damuwa. Yana ganin cewa lam yadkhuluha hum yatma'un. Ya so ya shiga 86 amma Allah bai yi ba. Sai ya tsaya ya bi bus. Aka jira mutum ɗaya, biyu, uku, har ta cika. Suna gangarowa kusa da jaji ɗin nan, sai ga 86 ta nannaɗe, ta kanannaɗe, sun yi accident. Wasu sun mutu, wasu kuma suna da rai. Yanzu ka gane wallahu ya lamu wa antum la ta'lamun. Ai wannan abokin namu ya har gobe ya shi da abu ya faru yana tunawa da 86 ɗin nan tashi.
Allahu akbar.
Yana godiya ga Allah. Har yanzu in wani abu ya kubuce masa, sai ya tuno ya ce alhamdulillah. To so nawa ne ka so shiga 86 ɗin rayuwa irin ta wancan bawan Allah, Allah ya kautar da kai, kai kuma kana nan kana cizon yatsa. An fahimta? Saboda haka walillahi khaza'inu samawati wal ard tana tarbiyyantar da zuciyarka, tunda dai Allah ya tabbatar maka da cewa taskar tana wajensa, kuma ya tabbatar maka da cewa shi mai bayarwa ne, sannan ya tabbatar maka da cewa iliminsa bai da farko bai da ƙarshe, ya tabbatar maka da cewa yana son ka da alkhairi, sai ka roƙa ka gaba a baka ba, to ba shine alkhairi gare ka ba. Mun fahimta? Wannan ayar, jama'a, abu na uku, tana koyar da mu alƙana'a, ƙana'a da wadatar zuci. In na ɗaga na ga cewa wane yana da shi, wane yana da shi, wane yana da shi, to sai in san cewa Allah ne ya ba su, ba dabararsu da tsuminsu ne suka ba shi ba, suka ba shi ba. To in haka ne, sai in yarda da abin da Allah ya tsaga mun, ya rubuta mun, saboda wancan husnul zanni billah din zai taimake ni wajen samun kana'a. Zan kyautata ma Allah zaton cewa wata rana zan samu. In ma ba haka ba, to Allah ke mun albarka a cikin abin da ka bani. Mun fahimta? Wanda wadatar zuci wani ginshiki ne na rayuwa. Duk mutumin da Allah ya azurta shi da shi, to faqad utiya khairan kathira, an ba shi babban alkhairi. Duk mutumin da ko duk zuciyar da ta rasa wadatar zuci, to ta dinga wahala kenan, ta dinga tafasa kenan, ta dinga kunci kenan, ta dinga tagumi kenan, ko da abin bai kai a tagumi a kai ba. Wadatar zuci. Da yawa daga cikin masu, ko wasu daga cikin masu hawan jini da ciwon kai da ne, yana da alaƙa da ƙila rashin wadatar zuci akan wani abu. Ya ga wani abu, hankalin shi ya tashi, wani an ce ya samu, to mu sai yaushe, kaza kaza, sai zuciya. Duk sanda ka ga wani abu ya faru, ka tuno da walillahi khaza'inu samawati wal ard, sai ka samu nutsuwa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa manyan likitoci a duniya abubuwa 10. Manyan likitoci a duniya abubuwa 10 ne. Ya ce na farko, ashe atu shams, hasken rana. Likita ne babba, ma'ana shi ne sirrin wata rashinsa idan tsala at tazawaru an kafihim zatal yamin. So duk gangan jikin da ba ta samun hasken rana, za a samu tawayar vitamin D ko a cikinta, babu ƙarfin ƙashi, babu ƙarfin gani da sauransu. Na farko hasken rana, likitocin duniya guda 10. Babban likita na biyu shine a kasratu shurbil ma, yawan shan ruwa. Kun ji inda na samo yawan shan ruwa na. Yawwa, yawan shan ruwa. Likita na uku, samun gamsasshen bacci wanda kake buƙata daidai wa daida. Ba ana nufin kai ta sharara bacci ba, a'a, baccin da dai rayuwar ka za ta miƙu da shi. Likita ne babba. Likita na huɗu shine a ya kasance akwai alghidha'ul mutawazin, Balanced diet kenan, cin abinci mai lafiya wanda zai ba jikinka karsashi da sinadaran da jiki yake buƙata domin ya yi lafiya. Likita na nawa kenan? Na
Na huɗu, yanzu na biyar.
So likita na biyar daga cikin manya-manyan likitocin duniya masu hikima suka ce almashu limuddati nisfi sa'atin yawmiyya, tafiya ko da na minti 30 a rana, kaga exercise kenan. Waɗanda suke da wata 3 nan yaƙi kwanciya, wata 7, wata kaza, in kana tafiya sai cikin ya ɗan sauka. Mun fahimta? Wata gasan akwai maza masu wata 4, 5. To a likita na biyar ke. Likita na shida daga cikin manya-manyan likitocin duniya, sai masu hikima suka ce al'asal, zuma. Likita na bakwai shine habbatu sauda, black seed. Ko kar ka yadda ya zama gidanka babu habbatu sauda, saboda tasna'ul mu'jizat, tana zuwa da miracles, abubuwa masu ban mamaki. Habbatu sauda. Likita na nawa?
Na takwas.
Na takwas shine Alqur'anul Karim.
Allahu akbar.
Wannan ai shine shugaban likitoci.
Gaskiya ne.
Ba haka?
Gaskiya ne.
Likitoci. Wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Allahu akbar.
Inna hadha alquran yahdi lillati hiya
aqwa.
Likita Na tara shine ashahid a nan, alqana'a.
na tara. Allahu akbar.
Alqana'a. Mun gane alqana'a, wadatar zuci. Babban likita ne, jagora ne. Likita na 10, alhawa'un naqiyyu taliq. Iska, fresh air, lafiyayyen iska, iska wacce za ka shaƙa. Waɗannan su ne shugabannin likitocin duniya. Duk lokacin da gangan jiki ta haɗa waɗannan, aka samu waɗannan 10, to da yardar Allah za ka kuɓuta daga yawan tagumi da yawan ciwon kai da yawan hararen wani, ba za ma ka hararen wani. Kaga kuma likitocin an haɗa da spiritual aspect, ɓangaren abin da ya shafi zuciya, an haɗa da abin da ya shafi gangan jiki, abin da zaka ci, an haɗa da abin da zaka shaƙa iska, an haɗa da baccinka. Mun fahimta? An haɗa da motsa jiki. Da yawa daga cikin cututtukan da muke fama da su, tsakaninka da warkewa ka riƙa tafiyan minti 15, 30 a rana, sai ka warke. To kaga in har ya kasance za a lissafa ƙana'a da wadatar zuci daga cikin manya-manyan likitocin duniya guda 10, sai ka ƙara fahimtar babban sirrin da wannan lafazin na walillahi khaza'inu samawati wal ard yake ɗauke da shi, da yadda kuma yake koya maka wadatar zuci da yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da shi. Al-Imam Shafi yana cewa idan ma kunta da qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa. Idan Allah ya azurta ka da wadatar zuci, to kai da wanda ya mallaki duniya duk ɗaya ne. Me dalili? Shi wanda ya mallaki duniya yana ganin yana tunƙaho da abin da ya mallaka ne, kai kuma baka buƙatar shi, ka wadatu da abin da kake da shi. Lokacin da munafukan nan suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillah, su abin da suka mallaka kenan, to ba a buƙata. Me dalili? Me yasa ba a buƙata? Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Mun fahimta?
Na'am.
Fa'ida ta ƙarshe a ƙarƙashin walillahi khaza'inus samawati wal ard shine, ko ita ce, wannan aya tana koyar da mu cewa komun yadda wani daga cikin mutane ya juya maka baya, to ba zai hana ka kaiwa inda Allah ya rubuta cewa za ka kai ba. Yanzu su sun ce a daina ciyarwa. Mun ji cewa sahabban nan sun arce din, sun bar manzara masu salama? Ba mu ji ba. Mun ji cewa sun gaza? Ba mu ji ba. Mun ji cewa wani buri da suke so su kai a addinance ko a rayuwa sun gaza kaiwa saboda dukiyar munafukai sun janye abunsu. So idan Allah, kamar yadda Bahaushe yake cewa, zakaran da Allah ya nufa da cara Ana mazuru ko ana shaho.
Sai.
Yawwa. So a rayuwarka kai ma bawan Allah ka taskance wannan a cikin zuciyarka. Babu wani ɗan adam da in ya cire hannunsa a kanka rayuwarka za ta yi tangal-tangal. Saboda me? Kana tare da alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ka nuna mun wanda kuma baya gingedi baya bacci. To in dai yana gingedi yana bacci, waye mai kulawa da shi sanda yake gingedin yake baccin? To kai kana tare da mai kulawa da shi. Ka bi shakkar ba za ka bi hanya mai tsawo ba. Wannan jama'a yaƙini ne, haƙiƙa ce a rayuwa. Hakanan duk yadda al'amura suka cakuɗe maka, ka rasa yadda za ka yi, to ka tuno da wani layi khaza'in samawati wal ard za ta baka manumfasa har ka kai manumfashi ma ka wuce.
Na'am.
Haka samu natsuwa saboda kana da yaƙini da yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala zai maka. A'a, to mutane nawa ne bayin Allah rayuwa ta yi musu kaca-kaca, ta yamutsa musu hazo, amma Allah ya penal beating ɗinsu, ya miƙar da su, aka tada komaɗarsu suka zama wasu a rayuwa. Kai ka ce talauci bai taɓa ziyartansu ba, kai ka ce ba su taɓa arba da rashi ba, kai ka ce ba su taɓa ƙulla zumunci da tagumi da halin ƙaƙanika yi. Yi murmushi bawan Allah, za ka kai da yardar Allah.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ake kira Al-Muhallabi, Abu Muhammad Hussein bin Muhammad Al-Muhallabi. Ya samu kanshi a halin kakanikayi da bakin talauci, har ana buga kwatance da misali da shi akan talauci. Saboda talaucin da ya samu kanshi a ciki, bai iya siyan ma kanshi riga, bai iya layu ne li nafsihi shay'an, bai iya amfanar da kanshi da komai. Saboda talauci ya kai talauci, har wata rana ya yanke shawaran bari ya hijira, ya ƙaura daga gari zuwa wani gari, ya bar garinsa, ya tsallaka, la'alla wata falala da lu'ufi na Allah su ziyarce shi. Sai ya je roki wani ayari da za su yi tafiya, ya ce da Allah a haɗa da shi, shi ma ya shiga cikin tawaga. Ana cikin tafiya da ayari, wannan yana da ɗan guzurin shi, wannan shi ko sisi bai da shi, dirhami ɗaya bai da shi jama'a. Ya ga wancan da ‘yar shawarmarsa, wancan da tsinken tsire misali, wancan kaza, wancan kaza, bai da komai. A daidai lokacin sai zuciyarsa ta tafasa, sai ya ji ya abin nan baƙat haluhu diƙan shadidan, zuciyarsa ta tafasa, ta samu kunci. Sai lokacin ya yi burin ina ma ya bar duniya. Sai ya faɗi wasu abiyat wanda malaman tarihi suke nakaltowa, yake cewa: ala mautun yuba'u fa ashtarihi, fa hadha alkhairu fa hadha al'aishu ma la khayra fihi, ala mautun ladhidh, ala mautun ladhidh at-ta'mi ya'ti yukhallisni min al-'aysh al-karih, idha absartu qabran min ba'id wadidtu law anni kuntu fihi. Yake cewa wai babu inda za a yi, babu kasuwar mutuwa ne inda ake kasa mutuwa in je in siya don in huta? To ko da an kasa, baka da kuɗin da za ka siya. Sai yake cewa: ala mautun ladhidu ta'mi ya'ti, ba wata mutuwa da ajali masu ɗan daɗi ne da za su zo, yukhallisni min al'aishil karihi, wanda za su kuɓutar da ni daga wannan halin kaka na kayi. Kai ka san talaucin da mutum zai yi burin mutuwa, to ba ƙaramin talauci ba.